Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna, kashi na 17. Dr. Saifuddin Sa'ad Kacalla saurayi ne mai kimanin shekaru 27 a duniya. A rana ta farko da ya shigo jami'ar Congo a matsayin malami, a ranar ƙaddararsa ta haɗu da ta Mistura Sulaiman Adeyemi. Da ya gama duk abin da zai yi a ranar, sai ya tattara kayansa ya wuce wajen motarsa. Ƙishirwa yake ji, hakan ya sa shi wucewa wani kiosk da ake sai da kayan masarufi da ke kusa da shi. Ya ce da yarinyar da ke tsaye a shagon ta bashi ruwa mai sanyi na gora. Yarinyar ta ce babu, sai dai na leda. Saifuddin ya ɗan yatsuna fuska sannan ya ce, "Ok, kawo." Yarinyar ta miƙa masa ruwa guda biyu a leda. Lokacin ne kuma wata budurwa baƙa ta iso kiosk ɗin, ta ajiye littattafanta a kan kantan wajen, tana huci ta ce, "Abeg BC, give me cold water." Ya kalli budurwar da ta yi maganar, baƙa ce amma ba sosai ba, tana da ɗan jiki amma ba za ka kira ta ƙatuwa ba. Ɗan ƙaramin mayafin da ta yafa ta cire ta fara fifita da shi saboda yadda take haɗa uban zufa. Da gani ta sha tafiya cikin rana. "Sister Mistura, ẹ take it easy. Ọmọ ìyá kò easy o, Professor Badmus fẹ́ pa wá, wàhálà rẹ̀ ti pọ̀." Saifuddin ya kau da kansa daga kallon budurwar ya miƙa wa mai shagon ₦200. "Ha, oga, I no get change o." Ta kalli budurwar ta ce, "Abi Sister Mistura, any change ke ba mi sẹ́?" "Èló?" 200. "Ha, kí ló rà?" Omi méjì. Saifuddin ya katse hiransu da cewa, "I'll come back for it tomorrow." "Okay sir." Har ya juya ya fara tafiya sai ya dawo. Ba lallai ya tuna da canjin ba, gara kawai ya sayi wani abin ya bar mata sauran. Bayan ta miƙa masa Coke mai sanyi da ya buƙata, ya ce ya yafe mata sauran canjin. "Ọ̀dẹ̀ ni bọ̀bọ́ yìí o," budurwar ta furta a fili suna haɗa ido da Saifuddin, ta yi saurin kau da kai, don gani ta yi kamar ya ji abin da ta ce. Bayan tafiyar Saifuddin, ita da mai shagon suka yi gulmar shi, inda baƙar budurwar ke cewa Saifuddin irin sabbin ɗaliban nan ne masu rawan kai da burga. Kwanansa 2 da fara aiki, inda yake ɗaukan ɗalibai 'yan aji uku da 'yan aji huɗu, sai kuma masu yin masters. Bai saba cin abinci a waje ba, amma takanas Dr. Hassan da ofis ɗinsu ke kusa ya zo ya ja shi akan su je cin abinci. Kantin ɗin da suka je na wasu Yarabawa ne, daga bakin wajen an rubuta Iyabola's Food. Ba laifi wajen ya haɗu, akwai tsafta, amma duk da haka dan ta Saifuddin ne ba zai ci abinci a wajen ba. Bayan an serving ɗinsu abinci, suna ci ya hango baƙar yarinyar ranar tana serving wasu abinci. Dr. Hassan ne ya fara cinyewa, inda ya ce da Saifuddin zai wuce aji, yana da ajin ƙarfe 2. A lokacin bai san halin Dr. Hassan ba ne ya jawo ka cin abinci ya tashi ya bar ka, ka biya masa. Saifuddin ya ci gaba da cin abinci a hankali. Lokacin da ya gama ya zauna saboda wajen da ake biyan kuɗin a cike yake da ɗalibai, gaskiya wajen ana ciniki. Yana zaune baƙar yarinyar ta zo kwashe masa kwanuka. "How much?" Ya faɗa a hankali, 400. Arhan abincin da ya ji ya sa shi ce mata na duka biyu yake nufi. Ta kalli ƙwayar idonsa sannan ta kau da kai ta ce, "Still 400." Canjin ₦100 za ta bashi amma ya ce ya yafe mata, ya miƙe ya bar wajen, ya bar Mistura da buɗe baki. A ranar da ya sake zuwa wajen shi ɗaya ya zo, Mistura na ganinsa ta zo wajen da sauri. "Mr. Keep the change, what can I serve you? Jollof rice and fish with dodo, abi with chips?" "What dodo?" Ya faɗa bilhaƙƙi saboda bai sani ba. Baƙar yarinyar ta ƙyalƙyale da dariya har da kama baki. "Oga Ajebo, dodo means fried plantain." "Okay, with dodo." Ya ja sunan kamar dodon tatsuniya. Lokacin da ta kawo abincin ta tambaye shi ko aji ɗaya yake, sannan a wani faculty. Jin ya ce shi ba ɗan aji ɗaya ba ne, ya sa ta tambaye shi ajinsa. Ya yi shiru yana kallon ta saboda kamar kowa ita ma tunanin ɗalibi take masa. Ko ranar da ya fara shiga aji ma ɗalibansa kallon raini suka masa, sai da suka ji ya ce shi zai ɗauke su darasi sannan jikinsu ya yi sanyi. Lokacin da ta kawo masa abinci ta tambaye shi sunansa, ya amsa da cewa Saifuddin. Mistura, 400 level economics, tunda ka ƙi faɗa min wani aji kake, I can bet cewa ba za ka wuce 100 level zuwa 200 level ba. Me yasa kika ce haka? Kana yi kamar wani JJC. Saifuddin ya yi murmushi, ga mamakinsa sai ya ji ta ce, "Kana da kyau and I love your smile." Mistura! Mistura! Ma ta amsa tana barin wajensa da sauri. Cikin sati 2 da yana zuwa wajen, sai gashi ya san komai nata. Shi kansa ya rasa dalilin da ya sa ya zama regular a wajen, kuma in har bata wajen ba zai ci abinci ba sai ya tabbatar tana nan, kuma ita ta yi serving ɗinsa. Iyabala mai sai da abincin ƙanwar mahaifin Mistura ce, kuma a wajenta ta taso tun tana shekara 8. Ita ce ta ɗauki nauyin karatunta har yanzu da take final year. Bai sanar da ita ko shi waye ba saboda ya sani yadda ta sake jiki da shi, idan har ta san lecturer ne ba za ta kula shi ba. Da bakinta ta ce masa ba ta mu'amala da malamai. A sati na 5 da fara koyarwarsa aka bashi ajin su Mistura. Farfesan da yake ɗaukan su ya tafi wani conference na sati 3 a ƙasar America. Dr. Kacalla ɗalibai da malamai ke kiransa, kuma sunan ba baƙo ba ne a wajen Mistura don ta ji labarin tsaurinsa a wajen ɗalibai 'yan political science. Lokacin da course rep ɗinsu ya gaya musu cewa Dr. Kacalla ne zai ɗauki darasin Professor Badmus, ta ji daɗi saboda ta tsani Professor Badmus. Kowa ma a ajin ya tsane shi domin yadda fuskarsa ke da muni haka zuciyarsa take, yana da tsauri, baya sassauta wa ɗalibai ko kaɗan, gashi ba wai ya iya koyarwa ba ne don ba a gane darasinsa. Abin da Mistura ta sani game da Dr. Kacalla shine shi ɗin sabon lecturer ne kuma yaro, don sun ji kishin-kishin ɗin ko shekaru 30 bai kai ba, sai dai akwai kwanya. Lokacin da ya shigo tana ƙoƙarin karanta wani journal ne da yake da nasaba da project topic ɗinta. Nitsuwar da ajin ya yi ya sa ta ɗago idonta car a cikin na Saifuddin da ke tsaye a wajen podium na ajin. Da muryarsa mai sanyi ya yi bayani akan shi zai ci gaba da ɗaukan su darasin Professor Badmus kamin ya dawo. Sunan da ya rubuta a kan allo ta ƙurawa ido, da manyan baƙi ya rubuta Saifuddin Sa'ad Kacalla. Sun gane darasin da ya yi musu sosai, sai dai matsalarsa ɗaya, wato yawan jefo tambaya idan yana bayani, haka kawai sai ya nuna ka ya tambaye ka wani abu. Sannan baka isa ka ce baka sani ba, dan shi a ajinsa babu kalmar "I don't know." Ya fi so ko baka sani ba kai abin da Bature ke cewa attempt. Dole sai ka faɗi amsar a naka fahimtar. Mistura kam kasa nutsuwa ta yi don gani take idonsa na kanta, ko kuma idan ya yi tambaya ya nuna mutum ya ce "you", gaba ɗaya sai ta ji ƙirjinta ya buga don gani take kamar ita zai ce. Ba su taɓa fahimtar darasin Professor Badmus irin na yau ba. Daga su 'yan economics har 'yan political science da suke yin darasin tare. Kowa ya yarda akwai bambanci a koyarwar Dr. Kacalla da ta Professor Badmus nesa ba kusa ba. Da ya gama darasi ya ba da damar a yi tambaya, yawancin matan ajin suka dinga ɗaga hannu suna masa tambayar shirme don dai kawai ya kula su. Kamar kullum bayan ya yi sallar azahar, ya Balas Food ya wuce ya samu waje ya zauna. Yana jiran Mistura, sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Kwana 3 ya jera yana zuwa wajen baya ganin ta. A rana ta huɗu sai ya zo da wuri, ya kuwa ci sa'a tana nan. "Sir, me za a kawo maka?" Ta yi tambayar kamar a yau ɗin ne ta fara ganinsa. "Mistura, ya kamata mu yi magana. Muna da semo, sakwara, amala, eba, white rice, jollof rice." Miƙewa ya bar mata wajen, ta bi bayansa da kallo cike da mamaki. Daga ranar bata sake ganinsa ba. Dama gudunsa ta fara, yanzu kuma sai ta fara dakon zuwansa, amma shiru. Idan ya zo ajinsu kuwa ko gefen da take baya kallo, hakan ya yi matuƙar damunta. Wasa-wasa gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Bayan sati ɗaya da yin hakan, ta kasa ɗaukan sharewar da yake mata, ta nemi inda ofis ɗinsa yake, ta je ta same shi. Daidai zai fita ya tafi gida. "Sir, kai haƙuri, ranan." "No, no, no, ba laifinki ba ne. I should have told you the truth. Tun ranar da kika tambaye ni a wani aji nake. Kenan baka fushi da ni?" Sai da ya ɗau jakarsa sannan ya ce, "Na baki space ne saboda kin ce ba kya son kowace mu'amala da malaminki. A da ni ba malaminki ba ne, amma yanzu." Sai bayan sati 4 daf da za a fara exams da Professor Badmus ya dawo ya karɓi ajinsa, tukunna Mistura ta sake jiki da Dr. SS Kacalla.
A lokacin da suka yi hutu, lokaci zuwa lokaci yakan je gidansu. Tun Iyabola na mata faɗa akan mu'amalarta da Saifuddin har ta zo ta haƙura, tunda ta nuna mata cewa ba soyayya suke ba. Sannan kamalar Saifuddin ya sa Iyabola ta fara yarda da shi. Gaba ɗaya kasancewarsa ɗan babban gida bai sa mishi girman kai ba. A wajen Mistura ne Saifuddin ke iya sakewa ya faɗi son ransa, ya yi abin da ya ga dama. A wajenta ya koyi cin abincin da yake da nasaba da ƙabilun kudancin ƙasar. A wajenta yake iya sakewa ya fayyace mata damuwar ransa. A wajenta ya samu ƙwarin gwiwar fitar da rubutunsa na waƙoƙi, wanda a da sai dai ya rubuta ya zuba su a wardrobe. Dalilinta ya wallafa littafin rubutattun waƙoƙi da pen name Jabir Aljabir. Ya yi amfani da sunan na shekaru 2 kafin daga baya da suka rabu da Mistura ya koma amfani da suna Kasasa. Sai da Mistura ta gama aji 4 tana jiran sakamako kafin Saifuddin ya bayyana mata cewa yana son ta. Faɗuwa ne ta zo daidai da zama, don a wajen Mistura tun kafin ta san shi malami ne, soyayyar Saifuddin ya shiga zuciyarta. Duk da ya san ba lallai ba ne a amince masa ya aure ta, kasancewa shi ba Bayarabe ba ne, amma kuma ya ɗaura aniyar sai inda ƙarfinsa ya ƙare akan neman auren Mistura. Lokacin da ya faɗa wa Sikiru mijin Iyabola cewa yana son ya turo magabatansa, bai yi mamaki ba da ya ce masa sai ya nemi izinin 'yan uwansa a can gida. Leta Sikiru ya fara turawa can garinsu ya musu bayanin waye Saifuddin, amma da aka dawo da amsa sai ya ga cewa wai ba su amince Mistura ta auri Bahaushe ba. Mamaki ya kama shi dan da alama ba su fahimci wani kacallan yake nufi ba. Haka ya shirya ya wuce garin Akure. Lokacin da ya fayyace musu asalin wane ne Saifuddin Kacalla, mantawa suka yi da batun kudu da arewa, suka ringa kiran ai Najeriya ɗaya ce kuma ya kamata a daina nuna bambance-bambancen ƙabila ko yanki. Cikin kashi 100 na danginsu, kashi 85 sun amince da auren bayan sun ji kuɗi da mulkin gidan da Saifuddin Kacalla ya fito. Bayan Saifuddin ya samu amsar da yake so daga wajen Sikiru, sai ya gabatar da buƙatarsa na son auren Mistura a wajen Alhaji Sani. Ga mamakinsa sai ya ce masa ko zai auri wata to bayan ya auri Bilkisu ne, dama jira yake ta ƙarisa jarabawarta na ƙarshe ta dawo ya haɗa su aure. Ba zai taɓa iya yi wa Baba musu ba, shi yasa ya amince da hakan. Sun taso da Bilkisu kuma tsakaninsu akwai jituwa, sai dai bai taɓa sawa ransa zai iya auren mai irin halayen Bilkisu ba. Girman kai, shagwaɓa, kasala, zafin rai da ma ra'ayin ƙin talaka su ne halayenta da suka sha bamban da tashi. A matsayin 'yar uwa yana santa, amma a matsayin matar aure gaskiya. Lokacin da ya faɗa wa Mistura hukuncin da aka yanke masa, ranta ya ɓaci sosai. Dama halinsu kenan 'yan arewa, gashi tun bai aure ta ba yana mata maganan kishiya. Sai dai soyayyar Saifuddin ta rufe mata ido, shi yasa ta amince za ta zo gidansa a matarsa ta biyu. Wata ɗaya da rabi Bilkisu ta shigo Najeriya. Ta zo ta tarar da tsarin da aka shirya mata. Za a yi bikinta da Saifuddin nan da watanni 2. Sannan za a yi na Mistura da Saifuddin wata 7 bayan aurensu, lokacin Mistura ta gama bautan ƙasanta. Da soyayyar Saifuddin ta taso, kuma tun kafin ta tafi jami'a ta riga ta sanar da mahaifinta cewa idan ya haɗa aurenta da wani ba Saifuddin ba, ba za ta aure shi ba. Lokacin da ta tsara rayuwar aurenta, ba ta tsara cewa za ta yi tare da wata bare ba. Ita da Saifuddin za su gina rayuwarsu kuma babu wacce ta isa ta shiga tsakaninsu. To, Bilkisu ma dai, haka dai Zaituna ita ma ta tsara tata rayuwar, ita da mai wan ɗinta Sajid. Kada ku manta ku danna mana like, subscribe da kuma comment. Mun gode.